Jama'a, assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo, ga labaran Afirka a taƙaice. Akalla mutane 30 aka kashe bayan da wasu mayaƙan sa kai suka kai wa sojoji hari da wani barikin 'yan sanda a garin Ben Guerdane da ke Tunisia. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ƙarin matsananciyar yunwa da rashin abinci mai gina jiki saboda fari da ƙasar Habasha ke fama da shi. Al'ummar Jamhuriyar Benin na zaɓen shugaban ƙasa, inda 'yan takara 33 ke neman maye gurbin shugaba mai barin gado Thomas Boni Yayi. Kamfanin jirgin saman Fastjet na Afirka ya yi kashedin cewa zai samu riba ƙasa da yadda aka yi hasashe yayin da al'amura ke ƙara ta'azzara. Makarantun birnin Iko da ke gudana a saman ruwa waɗanda ba sa yi wa muhalli illa na ɗauke da ɗalibai da malamai 100 a wani babban yankin marasa galihu da aka gina ba bisa ƙa'ida ba. Ƙarshen labaran Afirka kenan, mu huta lafiya.